Me yasa 'yan Kannywood ba sa ƙaunar Adam A. Zango? An kashe wani mai sana'ar siyar da shayi a Kano. Adam A. Zango da kansa ya daɗe yana wannan tambayar kuma yana mamaki cewa me yasa yawancin 'yan masana'antar Kannywood ba sa son sa, ba sa ƙaunarsa. Shin wanne laifi ya wa 'yan Kannywood da suke yawan nuna masa ƙiyayya da ƙyama a fili? Har yau dai, har yanzu, har wannan lokacin da muke wannan labarin, kamar yadda aka sani, idan ana maganar jarumai a masana'antar Kannywood, in dai an ce Ali Nuhu, to na gaba za ka ji an ce Adam A. Zango. Tun shekaru da yawa da suka wuce, wannan matsayi ko kuma wannan kambu a haka yake, kuma har yanzu a hakan yake. Ali Nuhu shine jarumi na ɗaya a Kannywood da ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa shahara, ya fi kowa samun dama a kaf ilahirin 'yan masana'antar. Yayin da mai take masa baya shine Adam A. Zango, kuma wannan al'amari har yanzu haka yake. Wataƙila da a ce marigayi Ahmad S. Nuhu yana raye, to da wataƙila shine mai takewa Ali Nuhu baya ba Adam A. Zango ba. Saboda farko lokacin da al'amarin fina-finai ya taso a Kannywood, lokacin da Kannywood take tashe sosai, tun a lokacin Ali Nuhu shine na ɗaya, amma ba Adam A. Zango ne na biyu ba. Adam A. Zango sai dai ya zo a na uku, amma Ahmad S. Nuhu shine a na biyu. To sai dai ana tsaka da tafiya, wa'adin Ahmad S. Nuhu ya yi, inda ya koma ga mahaliccinsa, wato ya rasu. Wannan ya sa Adam A. Zango ya zamo na biyu, wato mai takewa Ali Nuhu baya, kuma har yanzu babu wani jarumi da ya fito ya buge Adam A. Zangon, kamar yadda shi ma Ali Nuhun yana nan a matsayinsa har yanzu babu wani jarumi da ya fito ya buge shi. To amma a koda yaushe ana yawan jin Adam A. Zango yana ta ƙorafi akan yadda wasu 'yan Kannywood suke ma'amalantarsa. Irin waɗannan abubuwan kuma ba a saba jin su daga bakin Ali Nuhu ba. To Adam A. Zango dai yanzu ya sake tabbatar da irin wannan magana da ya saba yi tun a baya, inda Adam A. Zango ya fitar da wannan saƙon da ke cikin zuciyarsa a daidai lokacin da yake magana akan huro masa wutar da aka yi cewa shi ɗan APC ne, yana ƙaunar Tinubu kuma yana so Tinubu ya ci zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Kamar dai yadda aka sani, tun bayan lokacin da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima ya gwangwaje Adam A. Zango da kyautar dalleliyar mota wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 80 har da wani abu. Tun a lokacin mutane suka ƙara tabbatar da cewa tabbas Adam A. Zango ɗan jam'iyyar APC ne. In ma kuma ba ɗan APC ɗin ba ne, to yanzu dole ya zama ɗan APC, kuma dole ya tallata takarar Tinubu, tun da gashi mataimakin Tinubun ya gwangwaje shi da kyautar sabuwar dalleliyar mota mai tsada. To da alama dai yanzu Adam A. Zango ya gaji da wannan surutun da ake yi a kansa cewa ɗan APC ne shi gaba da baya, kuma dole ya tallata takarar Tinubu. Don haka Adam A. Zango ya fayyace komai ya kuma ba da amsa akan wannan batu, inda ya tabbatar da cewa tabbas ya yadda cewa yana ƙaunar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima, amma fa ko kaɗan baya son shugaban ƙasar wato Tinubu. Don haka ya ce ba ma zai zaɓi Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba, duk da ya ce ya yadda cewa tabbas shi ɗan APC ne. A cikin maganar ne kuma Adam A. Zango ya ƙara tabbatar da yadda ake masa mummunar mu'amala a cikin masana'antar Kannywood wadda baya jin daɗinta.
Assalamu alaikum. MJ, sunana Adam A. Zango. Ina ganin abubuwan da kake yi a media kuma ina matuƙar godiya 100% kai 1000% saboda ƙauna da soyayya, kuma kana yin abin da ba ka da riba ne, saboda babu abin da na ɗauke, ban ɗauki komai na baka ba. Soyayya ce da ƙauna ta sa kake kare min mutunci a inda ake so a ci mutunci na, kake ɗaukaka na a inda ake so a ƙasƙantar da ni. Wannan dalilin ya sa nake so in ce maka ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, da kai da dukkanin mutanen da kake so ka haɗa su riƙa taimaka min kan abubuwan da yake faruwa da ni, saboda ba ni da baki. Ko kai ma ina ganin wajen sati ɗaya ta wuce Na ga ka yi bidiyo kana ce min ba girma na bane kaza da kaza in yi magana, karan sake yadda a samun bidiyo kamara kawai riƙa yin magana. So ka san wasu lokutan shi shiru baya gyara, amma magana yana iya yin gyara. Dalilin da ya sa kenan, saboda ina ganin mutane ana kullum ana ce musu ni dan APC ne, ni dan APC ne, ana so a riƙa amfani da wannan abun ana yi musu barazana. Eh, ni dan APC ne kuma dan wasu jam'iyyun ne, saboda irin su Al-Mustapha, duk da Allah bai sa ya tsaya takara ba, ni na so a ce da Allah ya sa ya tsaya takara da shi zan yi. Saboda me? Shine mutumin da ya ɗauki kafa ya je har asibiti lokacin da na accident ya gaishe ni, ba tare da wani abu ya taɓa shiga tsakanina da isa da shi ba, ko bisa mistake ba abin da ya taɓa haɗa da Almustapha. Amma wannan zuwan da ya yi na ji daɗi, wannan ya sa na ce zan ba shi gudunmawa. So amma Allah bai ba shi ikon ya tsaya ba, maybe sai nan gaba. Shi ramakon alkhairi ba shi da ƙarshe. Idan aka ma karama ba sai ka jira an sake maka za ka rama ba, in aka yi maka kararrama ne kawai. To haka ne. So ina baiwa Kashim Shettima gudunmawa ne a bisa taimaka min da ya a lokacin da nake neman taimako. Ya zama mutumin kirki a gurina. Idan mutumin banza ne a gun kowa, ni a gurina mutumin kirki ne. Kuma haka zalika kai ma ban taɓa mu'amala da kai ba, ganin ka ne kawai kana kare mun mutunci na, kana yaba ni akan wasu abubuwa. To kaga kai abin da in kai shuka, abin da ka shuka shi zaka girbe. Ina yaba wa waɗanda suka taimake ni, suka bani a gudunmawa, suka damu da ni. Ni ma ga wasu wanda ban musu komai ba kuma suna damuwa da ni, kuma suna taimaka min a gurin da ake so a ɓata ni in zama baki a idon duniya. A duk shekarun da na yi a masana'antar nan, kusan shekara 18, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ban fito na kare kaina ba, ba wanda zai fito ya kare ni. Shi yasa na yi ta kwaba a baya saboda ƙoƙarin kare kaina. To amma yanzu an zo zamanin da ko me za a faɗa ba zan yi ƙoƙarin kare kaina ba, saboda babu wani abu da zan yi in burge makiya. An zagen an zagen sai zo ya shiru, saboda na tabbatar da cewa yau idan Adamu ya wani abu na aikata ko sharri aka yi min, in Allah yadda cikin kwana 2, 3, sati guda wani zai yi wani abin can wanda za a daina zance na a koma nashi. So kaga ita midiya ba ta da gwani. So ina godiya gaba ki ɗayan ku, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bani ikon biya muku ta hanyoyin da Allah ya bani. A wannan abin da yasa bana iya ni in tara mutane yanzu wai in ce musu an ci mutunci na, ku je ku kare mutunci na, saboda waɗanda ne shekara 20 da su, waɗanda na ba gudunmawa daidai gwargwado, ba su kare mutunci ba, a gabansu ake ma zagin nawa, kuma su yi shiru saboda kada su yi magana ɗan abin da ake ba su a wannan ya zo ya lalace, a daina ba su saboda sun tare min rigima. So wannan dalilin yasa ban yadda na tara wasu ba, saboda bashi ne. Idan suka fito suka kare mutunci, kowa wata rana zai zo da kokon barin shi ko kuma kokon alfarmasa, yana buƙatar in shiga masa cikin wani abinsa ko in bashi gudunmawa ko in yi mai, duk ina iya yi. Amma idan ya zama kamar bashi ne, bana jin daɗin sa. So shi yasa duk wanda ya zo da shi, idan ban yi abun ba, har gwada mutane nake. Wallahi Allah, ina da iko da halin wani lokaci zan mutum zai nemi abu in yi masa, ina da daman, amma ba zan yi ba saboda ina so in gani in ban bashi ba zai canza ko a'a, in ban bashi ba zai ci gaba da zama da ni. So ina godiya, ka sanar da su cewa in Allah yadda zan shiga cikin nima group din a riƙa tattauna da ni, kuma ina ba su abubuwa genuine, saboda kar a zo a riƙa mistake ana faɗan abubuwan da ba gaskiya ba ne, ko da a kaina ne ko da akan wani, ba zan so haka ba. Kuma ba na rigima da kowa ni yanzu, ba abin da na fi so kamar zaman lafiya. Ina son in zauna lafiya.
Saboda shekaru na ba wasu masu yawa ba ne, amma ni gani nake na zo gangare. So bai kamata in ci gaba da yarinta da yin abubuwan da ba su dace ba. Ya kamata a hankali in riƙa kautar da yadda mutane suke mana kallon jam'u a masana'antar. Idan masana'antar bata shirya gyarawa ba, to sai in yi ƙoƙari layi na ne in gyara, saboda in haɗu da Allah lafiya, in rabu da iyayena lafiya, in rabu da al'ummar musulmai lafiya, ba tare da a riƙa ɗauko wasu abubuwa waɗanda na yi ba na alkhairi ba a riƙa kwatance da ni da su. Shi yasa ga duk son kuɗi na, duk son kuɗi na, wallahi nake kau da kai wani guri, saboda idan ka biye wa kuɗi, wallahi addinin ka ma sai ka yi challenging ɗin shi. So kawaici da godiya ga Allah da kuma wadatar zuci ta ishe ka zaman duniya lafiya. Amma idan ka bi ɗan canji, za ka zo ka bi jaki, za ka bi doki, za ka bi alade, za ka bi duk irin wanda yake da ra'ayin ya yi duk yadda ya ga dama don ya samu wani abu, zai ja ka a tafi da kai da shi. Ka gani, duk abin da aka ce manzo Allah tsira da mutum Allah ya ce idan ana so a san wane, to a duba abokanansa. Duk abin da abokanansa suke ko shi bai yi, to za ka ji mutane suna maganin cewa halinsu ɗaya. Ba ƙarya ba ne. Idan ƙwarya ba ta haɗu da abokin burminta ba, to fashewa ma za ta yi, amma in ta samu sai ka ga komai ya cika cif cif.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan daba sun yi ajalin wani bawan Allah magidanci mai sana'ar sayar da shayi a unguwar Ƙofar Nasarawa da ke jihar Kano. Magidanci Malam Yahaya, wanda yake sayar da shayi a unguwar Ƙofar Nasarawa, Kano, ya gamu da ajalinsa ne a gurin wasu ɓata gari, ko kuma a ce 'yan daba, 'yan sara suka, wanda rahotanni suka ce 'yan daban sun biyo Malam Yahaya ne a guje a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Gashi a lokacin ana tafka ruwan sama kuma da daddare. 'Yan daban sun cin masa ne a daidai gidan zu, inda suka ɗauko wani dogon ƙarfe wanda ake kira ɗan bida suka caka masa shi. A nan ne Malam Yahaya ya kwanta cikin jini, bayan 'yan mintuna kuma rai ya halinsa, wato ya rasu. Rahotannin sun ce bayan 'yan daban sun cimma Malam Yahaya, sun kuma ɗauko wannan dogon ƙarfen nasu, wato ɗan bida, sun caka masa. A lokacin da yana kwance a ƙasa yana ta ransa, sai 'yan daban suka ɗauke babur ɗinsa mai ƙafa biyu suka gudu da shi, inda suka bar shi kwance a gurin. A gurin kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanarwa: hoton da muka ɗora a wannan labarin ba hoton Malam Yahaya ba ne, hoto ne kawai wanda zai ƙara fassara mana labarin domin mu fahimta sosai. Muna fata Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa, sannan muna addu'ar Allah ya bi masa haƙƙinsa. Amin summa amin.